Wani abu wanda kusan yana daga cikin abun da yake damun al'umma.
Mm.
Ga ku Allah ya girmama ku.
Mm.
Hatta kai ga yanzu kuma sai ga ku in kun yi magana, hatta kai ga ba a girmama maganganunku. Me ya jawo haka kake ganin haka ma? To ko kwanan nan yanzu ga malamai sun zo duk sun ce wani ya mahukunci mai shugaba cikin shugabanni ya yi nan.
To, mm,
Sun ce a inda fa ya dosa, la'akari da wasu dalilai da suka dogara da su, suna ganin ba haka ya kamata.
mm, mm,
Kaga inda da ne malami ya yi magana ko dan abu biyu da jin tsoron fa in ba a bi shawararsa ba zai na da addu'a zai sa a yi taka tsantsan.
mm. Haka take. Eh, mm,
Sai ta kai ga yanzu ma kawai mutum zai bankaɗa magana kuku malamai ya yi abin da ya ga dama.
haka ne.
Me kake gani ya jawo har shugabanni sun fara ɗauka irin wannan matsaya?
Mm. To gaskiya abin da nake cewa na ce kaga akwai zancen kwaɗayi ɗin nan.
To,
In dai har mutum an ce mammad da ya dahu la ya mudu lisanahu, in har za ka miƙa hannu ka karɓa, to ko ba za ka miƙa harshenka ka faɗa ba.
eh, eh,
To wannan in dai ka miƙa hannu ka karɓa, to dole ka yi gum.
in dai zaka eh, subhanallah, ah, la,
Eh, in dai baka faɗi abin da su waɗanda suka baka ka karɓa suke so ba, to wajibinka ne dole sai dai ka yi shiru.
mm,
To kana yin shirun nan kuma sai hakan ya ja maka baƙin ciki, jini da damuwa ga waɗanda suke jiran su ji ka ce, su ji kuma baka ce ba.
mm. Baka ce ba.
Eh, alhalin kai kana can ka cacce ka cacce a can ƙasa.
A can ƙasa wanda ba za ka iya cewa yanzu a zahiri.
Eh, ba za ka iya cewa a fili.
A a a a dalilai, eh.
Ce kaga wanda yana daga cikin dalilan da ya jawo. Kuma yadda ka faɗa ɗin nan cewa ko don addu'ar mala ya kamata a ji tsoronsa, amma yanzu an san ai ka ga na ce maka idan ka zo nan arewa ko cikin ƙabilar mu ta Hausawa, wayanda suka fi jin tsoro ko suke darasa malamansu ba kamar sufaye da 'yan ɗariƙo.
Mm. Na'am.
Ai duk harkar addu'an nan ce.
Na'am.
Harkar addu'an nan ce suna biye da su, suna sa ran a yi musu addu'a su samu alheri.
Mm.
Ta yadda suna bijirewa in aka la'ance su sun yi imanin cewa kama su zai yi.
Na'am. Na'am.
Saboda haka suna girmama malamansu don haka.
Na'am.
Amma mu nan da yake an riga an ajiye irin wannan addu'o'in da sabarta mutane da sauransu, to shi kenan kuma an je an karɓa ɗin, to shi kenan sai mutum ya faɗa a ƙi ji, kuma an san ba abin da zai iya yi.
Mm. Eh, eh, eh. Mm.
So kaga wannan duk ya jawo faɗuwa.
Mm. Na'am.
Kuma malaman da bai kamata a ce sun faɗi ba.
Mm.
Allah Maɗaukaki ya girmama malamai fa.
Mhm.
Kamar yadda bayani ya gabata, ko da yake ka ambata cewa muna da sauran zama na gaba.
Mm.
Amma kaga a farkon suratu Safat har rantsuwa Allah ya da malamai.
Mm. Da su malamai.
Malamai ya rantse da su, kuma ya faɗi aikinsu a cikin sararin duniyan nan, kuma ya kamanta su da taurari, kuma ya faɗa mana aikin taurarin a sararin samaniya, kuma aikinsu yana da kamanceceniya. Yadda taurari suke karɓar haskensu daga rana, haka su kuma suke karɓar, malamai suke karɓar iliminsu daga annabawa.
Mm.
Ba ƙananan mutane ba ne.
Gaskiya.
Amma kuma kaga yadda aka zo aka faɗi turus.
Mm.
Wani aka zo aka ce mishi ka yi faɗa da malam, sai ya ce ban ga komai ba.
Mm.
Eh, kaga da can ana cewa ba faɗa ba da malam, tsakar dare aka tsoro.
Eh, tsakar dare eh, ake jin tsoro.
Eh, to yanzu tun da an gane ba zancen tsakar daren nan, sai aka zo aka ce mishi ka yi faɗa da malam, sai ya ce ban ga komai ba. Ran nan sai aka yi a Legas ne.
Mhm.
Ran nan sai aka yi bakon malami daga Maiduguri.
Yawwa.
Suna haɗa ido da wannan ya gane malamin nan ba wasa tare da shi.
Eh. Eh.
Sai aka ce mishi ka yi faɗa da malam, sai ya shiru.
Au.
Ha, ce ka yi faɗa da malam, sai ya shiru.
Eh.
Sai malam ya ce an sa musu mana. Ai na san abin da kake faɗa a gaya maka haka. An sa musu, ya ce a Allah ya ta malam wasa fa ake yi. Sai malam ya ce to ba komai, tun da ka ji tsoro ka je ka yi zawo na kwana 7.
Eh. Inna lillahi.
Ai tun daga nan ya tsinke da zawo har aka gaishe gida yana yi ya kwan.
Eh.
Jama'a shi suka gane fa wannan fa in aka sake kwana fa ƙarshen ta babu shi balle a kwan 7.
Eh.
Sai malam ya ce zawo na kwana 7 gashi nan ko ya kama zawo.
Eh.
To shi da aka zo aka roƙi malam aka ce Allah zai ta Allah ayi haƙuri yara ne kaza kaza kaza.
Eh. Eh.
Ai bai faɗa ba ma malam, sai ya ce to ba kuma tun da ya ji tsoro a maida shi na kwana 3.
Mm. Inna lillahi wa inna ilaihi.
Ai aka ci gaba da tuba sai da malam ya janye harkar zawon nan.
A a a.
Saka harkar kulumboto da irin wannan abubuwan suna nan suna zaman kansu. Wayannan abubuwa duk mun koyi su, mun iyaye su, jingine su muka yi.
Gaskiya.